Wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakkan dukiyoyinku. Duk wanda yake da dukiya ya ba da zakka. Yanzu ku dubi wata musiba, kullum sai a yi ta tambayar nisabin zakka. Saboda me? Wai naira ta faɗi, dala ta hau. Eh, yanzu da mutum yana da ɗan nairansa miliyan 1, miliyan 2, sai ka ji an ce zakka ta hau. Yanzu mutum na da miliyan 5, sai ka ji ya ce babu zakka a kan kuɗin, to ka yi sadaka. Dama, a to in ka ce sai zakka kaɗai za ka bayar, to ai za a samu matsala. Ina ta an gane, za a samu matsala. Ka yi ƙoƙari cikin dukiyanka ka cire wani percentage. Ko kai ma'aikaci ne, a ce kana cire wani percentage a salarinka, sai ka ga Allah ya sa maka albarka cikin abin da kake samu. Akwai wani ko a Malaysia ne, ɗan a Malaysia ne ko wace ƙasa ce, muna karatu irin matsalar entrepreneur ɗin nan. Aka ce wannan yaron matashi gudun hijira suka je kasan. Da suka yi gudun hijira suka je kasan babu komai, ba su da komai. Sai ya ga ai yana da takalmi mai tsada ya tsira da su, sai ya sai da su, sai fara jari da kuɗin. Da ya je yo sarin kaya na farko ya kawo, sai ya ci riba. Zan ba da misali ne kawai, kamar a ce ya sai da takalmin 1,000, da ya zo sai aka ce ya ci riban naira 600. Yanzu kuɗin sun dawo nawa? 1,600. Sai ya ce ma mahaifiyar shi, gashi ya samo riba a kasuwan takalmin nan, gashi ya samu 600. Sai mahaifiyar ta ce, to ka ɗauki rabi ka taimaka ma talakawa da marayu wadda ba su da shi. Ya ce, a'a, in na ai da abin da ya kamata in ɗan juya su mana su ɗan ƙara yawa ta kana, amma yanzu an zo ma bayarwa kuma ai sai ka ga. Ya ce a'a, ka raba riban biyu, rabi ya ishe ka, je ka yi sadaka ka taimaka ma wanda ba su da shi da rabin. Sai yaron ya yi biyayya mahaifiyarsa. Da ya haka sai ya ɗauki wannan kuma ta zama al'adan shi. Shi kuma sai ce tun da mamishi ta gaya mishi haka, to duk kuɗin da ya samu, duk riban da ya samu, sai ya raba shi biyu ya ba da rabi. To an ce a lokacin da kamar shekara 4 ko 5 da muka yi karatun matsala, an ce shi ne kusan na ɗaya, ina ga kamar Malaysia ne, sunan shi na manta, shi ne mai kuɗin ƙasan na ɗaya. Sai da Allah ne da shi mai kuɗi na farko. Daga kar ka ce wai baka da kuɗi ba za ka yi sadaka ba za ka yi kyauta ba sai ka samu ka ba da zakka. A'a, na ta gane. Kuma shi bayar wannan, wallahi baka bayarwa ka taɓe, saboda manzo Allah ya ce mala'iku biyu suke sauka kullum, su wa'annan abin da Allah ya halicce su domin shi kenan, aikin su kenan da Allah ya halicce su. Yadda ka sa Allah ya halicce ka don bauta, to Allah ya halicce su kawai don su ma mutane biyu addu'a. Ɗayan yana ce Allahumma adi mumfikan khalafan, ɗayan yana Allahumma adi mumsikan talafan. Shi ɗayan kullum ma masu kyauta sadaka, masu kyautatawa su yake wa addu'a, ya Allah duk wanda yake badawa Allah ka riɓanya mishi, ya Allah duk mai ba da Allah ka riɓanya mishi dukiyan shi. Shi kullum addu'ansa kenan. Saboda haka duk kullum mai kyauta yana shiga addu'an wannan mala'ika. Shi kuma wannan kullum addu'ansa, ya Allah wanda yake rowa Allah ka lalata dukiyansa, Allah ka walakanta dukiyarsa. Shi yasa ka kalli wani abu, wallahi mutum ko mai kuɗi ne in baya kyauta ko ka kalle shi ba za ka ga alaman wadatuwa tare da shi ba, kuma ba za ka ga alaman jin daɗi, za ka gan shi cikin damuwa kullum. Gashi da kuɗin amma bai da kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda baya samun addu'an bayin Allah. Amma duk wanda za ka bashi ce Allah saka da alkhairi, to alherin Allah fa Allah kaɗai ya san yawan alheri. Ila kana ganin kaman ƙarama addu'a ce, amma ya ce Allah ya saka da alkhairi, kaga ya fi duk abin da ma zai kira maka, saboda alherin Allah shi kaɗai ya san yawan alherinsa. Za ka sai ta kamfata maka.